Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yau muna Juma'a 17 ga watan Zulka'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 6, shekara ta 2023 miladiya. Hudubanmu ta yau tana magana akan kwaɗaitarwa game da haɗin kan al'ummar musulmi. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da ya karrama ɗan adam, ya ɗaga darajar shi a bisa sarari da kuma cikin ruwa. Shi ne wanda ya halicci kowace irin halitta kuma ya ƙaddarta mata abin da ya dace da ita. Ina mai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Shi adda milki, shi ne ake gode ma, shi yake yin sakamako ga masu kyautatawa a bisa ga abin da suka yi haƙuri na aljanna da tufafin alhariri. Allah ya datar da mu. Ina mai shaida cewa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne, kuma shi ne ke kira zuwa ga tafarkin Allah, tafarkin Ubangijin shi mai girma da ɗaukaka. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitila ce mai tsananin haske. Allah ka yi tsira ga annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da matansa da zuriyarsa da kuma sahabbansa da duk masu biya a bisa ga wannan tafarki kyakkyawa zuwa ranar sakamako. Bayan Allah, abin da ke gudana a cikin wannan ƙasa, musamman abin da ya shafi arewacin Najeriya da kuma wasu wurare daban-daban inda musulmi suke zaune a kudancin wannan ƙasa, na yadda ake kashin musulmi da yadda ake wato sai da su kamar da ake sai da dabbobi, ana ba da kuɗin fansa ana karɓar su, da yadda ake hallaka al'umma, a je a samu gari a tada shi. Yau garuruwa da yawa Allah ya yi yawa da su waɗanda suka tashi babu su babu samatarsu, sannan da tudda jine nan bayi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda kuma wannan ta'addancin da kashe-kashe, ƙungiyoyi da yawa sun ɗauki alhakin wannan al'amari. Kowace ƙungiya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin suna da manufarsu, suna da abin da suka nuhi. Wannan hali hali ne mai bakantar da rayuwa, mai sa rayuwa cikin baƙin ciki da ƙunci da damuwa, kuma yana kaɗa tunanin ɗan adam. Bayan Allah, gabanin wannan lokaci mun kasance muna jin waɗannan laifuffuka na ta'addanci masu tsananin haɗari daga wurare masu nisa, amma a yanzu, bayan Allah, sai daɗa kusantowa suka yi gare mu. Wani abu da Bahaushe yake cewa kalaji har gani. Bayan Allah, wannan abu sananne ne ga mutane masu basira, masu lura, masu hankali, cewa asalin waɗanga abubuwa wato ya samu tushe daga makirci da yaudara da kitsatsiya da wato da kitsatsiya da Yahudu da Nasara suke yi, waɗanda suke samu goyon bayan Turawan Yamma, maƙiya musulunci, maƙiya musulmi. Waɗannan Yahudawan suna yin ƙoƙari ba dare ba rana, wato babu wato rani babu damana, sun doge a bisa ga wannan ƙoƙari nasu, kuma suna gadar da wato jama'a bayan jama'a. In wannan jama'a ta tafi, wadda ta biyo baya ita ma a aza ta bisa. Duk abin da suke ƙoƙari shine su tabbatar da manufarsu, wadda manufarsu guda ce. Manufarsu guda ce: ya za a yi wato su shafe hasken addinin Allah a bisa doron ƙasa, har mutane su sake komawa cikin duhu da jahilci irin wanda suka baro, wanda manzon Allah ya fitar da su daga gare shi. Wasu daga cikinku shaidannu kuke abin da ke gudana.
Abin da ke gudana yana kama da abin da ya faru a lokacin jahiliya kamin zuwan manzon Allah. Mutane su zo su kwashe abincin mutane, su kashe wanda suka kashe, su yi lalata da matan mutane, kuma su tahe su. Wanga da aka kashe bai yi laifin komi ba. Irin wannan abu shi ya faru a zamanin manzon Allah, a wani zamani kamin zuwan manzon Allah. To amma wannan irin halin kuma da suke so yau a waye gari muna cikin shi kenan. Mutane babu zaman lafiya, wanda ya fi ƙarfi shi ke zalunta wanda yake mai rauni. Mutane su zamo jari hujja, babu ruwansu da buƙatan talakawa, babu ruwansu da buƙatan masu rauni, sha'aninsu kawai suka yi. Kowa ka mutuwa ya daɗe, amma su su ci gaba da rayuwa, suna cin abinci mai kyau, suna shan abin sha mai kyau, suna sa sutura mai kyau, suna kwanciya gidaje maɗaukaka, suna auren mata kyawawa waɗanda suke kuma 'yan gidan alfarma. In ba su da lafiya, suna da asibitocinsu na musamman a gida. In kuma abin ya buwaya, su ɗauki wato ainihi ‘ya'yansu ko kuma su kansu zuwa ƙasar waje. Karatunsu, karatun al'umma ko ya taɓarɓare, babu ruwansu. Duk abubuwan more rayuwa waɗanda talakawa wato suke da buƙata da su, su ba su da ra'ayi da wannan. Ko talaka ya rayu rayuwa mai kyau, ko ma ya mutu, ko ya ci gaba da rayuwa cikin kowane irin hali yake, su babu ruwansu. To saboda haka irin wannan hali, hali ne da ya zamo kamin zuwan manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya zo, sai ya zama jama'a, wato tarbiyyar da manzon Allah ya ba sahabbai shine hatta da dabba a ji tausanta, dabbobi kai har itace ma. Domin addinin Musulunci a ƙarƙashin koyarwar shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da icce ma ba a yadda ka karya shi ba, baka da buƙatar da za ka yi da shi. To ashe kenan kun ga addinin Musulunci shine ke kulawa da humanity, yake kulawa da abin da zai zama alhairi ga al'umma, abin da jama'a za su samu rahama da jin daɗi da walwala. To amma duk wannan Turawa da 'yan kanzaginsu ba son al'ummar musulmi su samu wannan garaɓasa. Wabittali suna so ma irin wannan abubuwan su zamo matsala, su samu matsala gare su, sai su zamo sun samu wata hanya ta lazimta musu addinin Kiristanci. Ba ku da masaniya, yanzu mission mission suna sauka, ana ta tura missionaries, irin abin da ya gudana a can wato farko farko kamin zuwan Turawa da kuma lokacin da Turawa suke. Missionaries suna zuwa su yi amfani da 'yan ƙasa a tura su domin a kiristantar da waɗanda suke 'yan gudun hijira ne. Saboda mi? Saboda an talauta mu, an raunata mu. Za ka samu mutum 30 ko 40 cikin ɗaki guda, aji guda na makaranta, da mata da wato ga su nan kwace-kwas da 'ya'yansu. Wasu mazan an kama, wasu kuma suna nan. Wanda a cikin daji, damana ta tsaya, shina noma, shina samun walwala jama'a. An ɗauko shi an mai da shi kamar wato an sa shi cikin kurkuku, ya zauna ciki daga shi sai mata. In sai ya ta waye bai san inda za shi na ba. Wanda da harkoki su mai yawa, in ya zo ya kwanta bai san sanda kwana ka ɗauka ce ba, amma yanzu bai san abin da za shi ba. Ga shi nan zaune. Shi irin wannan ya ka zo aka ba shi abinci, aka nuna mai Kiristaniti, in bai da karanta su ta addini, me zai faru jama'a? Zai bi ko ba zai bi ba? To wannan fa shine tunaninsu. Amma Allah ta'ala ya gaya muna shine wanda ya aiko manzonsa da addinin Musulunci da kuma shiriya domin ya rinjayar da addinin Musuluncin nan a bisa doron ƙasa, kuma ya tsare addininsa ko da ko ainihin mushrikai ba su so, ko da Yahudawa da Nasara ba su so, ko da 'yan kanzagin Yahudu da Nasara ba su so. Ya ku bayin Allah, menene mafita a cikin irin wannan lamari? Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu abin da shike shine mafita.
Wanda yake shine ke warware muna wannan matsala wadda take kamar ruwan dare ce ga mai duniya, shine mu yi tanadi irin abin da muka samu na ƙarfi. Wannan tanadi, shirye-shirye, kar mu ga cewa a'a, ba mu da abu kaza, mu yi shiri. Wata satin da ya wuce, wasu matasa guda uku ko huɗu suka yi cincirindo, suka ce za su faɗa mu wani mutum a cikin gidan shi, ya ɗauko addatai. Suka ce, "Ga mu mun zo wurinka, ka san ko su wane ne?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya ce, "Mu ɓarayi ne, mun zo wurinka kuma ka fito da girma da arziki, ka ba mu abin da mun ka taho nema wurinka." Ya ce, "Ai babu girma da arziki ga wanda ya zo neman abin da ba nashi ba, ba halalinsa ba. Akwai girma da arziki?" Suka ce, "Yau sai dai uwarka ta koma haihuwar wani." Ya ce, "Ku ma sai dai uwarku ta koma haihuwar wani." Yana nan sai ga su sundira, babu wanda bai azama adda ba. Ƙarshenta akwai guda da ya kashe, sauran kuma suka koma. Tama inda su o'una in aka cin musu shi kenan, sai ce dakanta, zai je lalabo. Duk bai hana a zuwa masa walakanci ko yana hanawa? Ba shi hanawa. Amma ka zama musulmi mai izza, ka bari a kashe ka mana. A aka kashe ka wurin kariyar kai, ba kai shahada ba? Sannan babu mai wuce maka lokacinka. So wannan shine istidadul maddi. Bai kamata ka bari ba kawai an tare ka an ce ba da kuɗi, ka ba da kuɗi, ko an zo cikin gidanka ko an sallama maka, ko baka da duk abin da kake da kai ƙoƙari wanda hukuma ta ba da dama kai kariyar kai, ka tanadi abinka. Don haka kada ka zauna haka ne, in ma tahiya lahira ne, ku tahi lahira tare da shi. Akwai wanda da aka cimma ya tabbatar da lalle halaka za su yi, ya ci mumiye wannan, kuma yana da abin da mai da suna, ya ce ma mata ta yi zura wato ainihin hetur, ki kunna muna a shana mu mutu tare, don kashe kashe mu, ke ki tsira, mu mu mutu tare da shi. Amma bai tsira, sai a mutuwar kasko. Ya ce, "Ki zuba hetur ki kyasta a shana, ni na ci mumiye shi, ban bari shi halba, duk mu mutu tare mu ƙone shi." Jawar da aka ji yan uwa ne suna can waje suna jiran shi aiki, ba mu ba shi kuɗi mu mutu tare, ke ki ta ki. To yana haka misali in sun ga dan uwansu ya ci da wuta haka, ai za su yi sauna. Amma kullum mutane na ɗauko bindigogi suna sun mai da kansu alloli malam, ana ta bautar su, in sun ce ku yi kaza, ku yi kaza. Sannan kuma bayan haka akwai abin da ya shafi istidadul ma'anawi. Dole mu yi tanadi, wato za mu yi tanadi na ƙoƙarin shirye-shirye, mu yi ƙoƙarin mu haɗa kanmu da ba za mu zauna a haka ba hannu sake. Mu yi ƙoƙari mu yi shiri, musamman harkokin nan da muke gani na siyasa suna zuwa. Mu yi amfani da siyasa bayan Allah mu juya wannan al'amari da yake babu yadda za mu yi, ko mun ce ba ruwanmu da siyasa, ba shiwa. Saboda haka dole mu tsaya mu samu wato ainihi a tunani kyakkyawa, mu san waɗanda za mu zaɓa, waɗanda ba su mai ƙara mai da mu ciki inda mun ka fito. Mu tsaya mu yi karatun ta nutsu. A nan mimbarin nan mimbari ne na gargaɗi, ba mimbari ne na kamfe na siyasa ba. Muna magana a matsayin siyasa a zama wata darura wadda ta shafi rayuwarmu, ba mu iya rayuwa sai da wannan siyasa. Don haka musulmi ba zai dawo ya koma gehe ba, amma kuma sai ya dubi menene zai zama amfani gare shi. Mutane anguwa suna da nasu yanci da ya kamata su zauna. Musulmi fa abu ya kai tura ta kai bango, ya kamata mu yi nazari kan mu zauna a haka, mu tsaya kawai a rinka ba mu naira 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, ana rarraba muna kuɗi kamar kaji, mu koma dawowa mu shiga cikin wani hali wanda ba mu san inda zai na ba. Yau duk abin da kuka je yau za ku ga abin da aka tunani ma Allah ya tsaye da shi nan. Yanzu bala'in ba ma wai maganar ragewa ake ba, a'a, yanzu magana cewa Allah ya tsaye da shi na ake magana. Saboda yau kana barin farashin abu, gobe ka tarar da yayi sama. Kuma wannan Alaƙar waɗannan abubuwa tana da alaƙa da siyasa, domin in mun samu masu mulkinmu masu jin tausanmu, mutanen Allah, waɗanda kamar yadda ni tarar da ana bayani, waɗanda da tausan talakawa yana gare su, da su yi ƙoƙarin zuwa su so kayayyaki wasu wurare suna kada farashi saboda talakawa su samu nasiha. To amma babu abin da yake da wuya ga Allah, komi na da sauƙi, amma kuma dole ne mu tashi tsaye mu yi mitin a matakin anguwa. Manzon Allah da aka ce masa gayyan Larabawa sun zo, ba zama ya yi ba, ya fi kowa sanin yadda ake addu'a, ya fi kowa sanin sunayen da ya kamata a kira Allah. Amma kuma manzon Allah bai tsayin shi ba, kamar yanzu da abubuwan da ake suke faruwa, kan mu ce mu tsaya ga addu'a, saboda ana ta magana, wani ya ce ba magani sai addu'a. Tabbas haka ne, amma kuma maganar wai cewa mu zauna kawai haka nan mu ta addu'a, wallahi wannan ba shine mafita ba. Dole ne mu zauna a matakin masallatai, a masallacin anguwa, a masallacin kowane rukuni na ƙaramar hukuma, mu aje kowane irin tunani, mu tunkari wannan. Kowa ya aje son rai. 5,000 da ka amsa ka jefa ƙuri'a, ka ƙi tsayawa ka yi hattara, ka sanya manufofinka, ka zaɓi wanda zai tsayawa ya yi maka faɗa da wanga abu, don kila ko ya tsaya nan ka ya wuce. To ka taho ka tahi 5,000 ɗin nan, wallahi sai ka yi kukan uwan Musa game da ce wannan 5,000 ɗin da ka amsa. Kai da na sani kwana nawa 5,000 za su yi maka jama'a, ko a baka 10,000. 'Yan siyasa suna nan waɗanda yake dama manufarsu ta siyasa manufa ce ta jari hujja, suna nan sun ajiye kuɗaɗensu, jiran su kai lokaci ya yi su zo su rarraba waɗannan kuɗin. To abin da yake da shawara shine ku canye kuɗinsu, amma kar ku zaɓe su, ku zaɓi masu manufa ta alhairi. Wannan shi ya kamata. In sun ba ku kuɗi, wallahi ku amsa, ganima ta. Ko ba kuɗi, wallahi ka amsa, amma ka danne abinka. Ranar zaɓe ka je ka zaɓi wanda zai tsaya ya kare maka mutuncinka. Saboda wannan kuɗi ina suka same su? Ina sun ka same su jama'a? Da jinanan talakawa suka same su. Kuma yanzu suna amfani da wannan a matsayin jari hujja. So da wajibi ne mu tsaya mu yi karatun ta natsu. Ba mu cewa wato wai addini ba ruwan shi da siyasa, addinin Musulunci ba irin addinin Kiristaniti ba ne. Ko su ma da suka ce haka, mun ga hatta fastoci sun fara tahiya. To muna roƙon Allah kuma da kira cewa mu ma wata rana, wato wani lokaci mai zuwa, su fastocin da dama can babu ruwansu a tsari na fasto, babu ruwan fasto da duniya, abinda abubuwansu shine lahira kawai. To amma yau gashi mun ga suna contesting. Mu ma muna son lokaci na gaba mu samu limammai da malamai su yi contesting a matsayin shugaban kasa. Haka muke so. Wani lokaci na gaba ba da jimawa ba mu samu wanda suke limamai ne, mutanen kirki, su ma su hito ko su yi irin abin da shi ya yi, domin wannan shi ke nuna cewa addinin Musulunci ba ƙauyen addini ba ne, kuma za a shigo domin a ce a yi gyara. So Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Musulunci da musulmai, Allah ya kawo muna zama lafiya cikin wannan ƙasa. Wannan fitintunu da suke faruwa, Allah ya yaye muna su. Waɗanda suka mutu ciki kuma, Allah ya karɓi rayukansu a matsayin shahidai. Wannan fitina ta tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ka kawo muna sauƙi. Damunan nan da ka bamu, Allah ka sa mata albarka, Allah ka sa mata albarka. Waɗannan 'yan gudun hijira, Allah muna roƙonka, Allah ka kare su. Dukkan makirce-makircen da Yahudu suke domin su lalata addini, Allah kana ganin su, Allah ka muna maganin su. Aqulu ma tasma'un, barakallahu.